Edita, wato mai tace labarai kenan. Daga bisani sai kasance ta siya kamfanin gaba ɗaya. Bayan kuma ta siya kamfanin, muna soyayya da ita a hankali a hankali har dai abin ya kai mu ga aure. Kin je da aka muka haɗu kenan.
Amma an ce kun samu matsala kafin matarka ta rasu.
Haka ne, mun samu matsala. Kuma hakan ya faru ne ba don komai ba illa saboda akwai wani mutum mai suna Jibril, ma'aikaci ne shi ma a kamfanin. Wato yana shishige mata. Kuma gaskiya ba zai yiwu a ce ina auren mace sannan kuma wani ya zo ya riƙa shishige mata ba. Wannan shine dalili. Dan kin ga kamar ke yanzu da Allah ya dasa miki wani matsayi a cikin zuciyata, ba zan so a ce wani ya dinga shishige miki ba.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Abin da ke nufi shine idan Allah ya haɗa ni da mutum har na fahimci cewa halayensa da ɗabi'unsa masu kyau ne kamar irin naki, to gaskiya ina ɗaukar mutumin in sa a cikin zuciyata, kuma saka wannan a cikin zuciya na har abada. Don haka nake so don Allah ya roƙe ki, ke ma ki mai da hankalinki akan wannan kes ɗin nawa, ki jajirce a kansa.
Insha Allah zan iya bakin ƙoƙari.
Akan wannan gadon aka kashe matata, mace mai son mutane, mace mai kirki, mace mai kyautata wa mutane, mace mai son jama'a, mace mai dukiya wacce take fita da hakkin Allah. Aka yi mata kisan wulaƙanci a wannan gadon. Da a ce zan ga wanda ya aikata wannan abu, wallahi ina tabbatar miki da cewa ba makawa ni ma sai na kashe shi, sai dai a kashe da bayan na kashe shi din. Saboda ni mutum ne mai son mai suna, kuma ba zan daina son mai suna ba. Sannan kuma kullum nakan yi addu'ar nasarar wanda yake min addu'ar nasara, ba kuma zan daina ba. Allah sarki Aisha. Gaskiya lokaci yana tafiya. Kin ga 12 ta yi?
Lokaci baya jiran kowa, Wazir. Ga sha kwana a tashi har gobe za mu shiga kotu. Ba na so ka damu. Ka kwantar da hankalinka. Wannan shari'a a wajena mai sauƙi ne. Na tanadi wargaza duk wata shida da Inspector Sadiq zai zo da ita a gaban kotu.
Ina so ki fahimci wani abu. Na san za ki iya. I have full confidence in you. Wannan kes ɗin nawa, ina son san da ke cewa ina hannun Allah, ina hannunki. Ina so ya kasance ina da 'yancin kaina, ina yawo yadda kowa yake. Da ƙarshe, ina son ƙara sanar da ke cewa ba ni kashe matata ba.
Kar ka damu. Allah ya kai mu gobe.
Amin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Barista Hamza, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Ina fatan kin san dalilin da yasa na baki wannan kati. Ina ganin wannan kes ɗin da muka tunkara ba mu da nasara a cikinsa. Ya kamata mu yi watsi da shi kar mu ji kunya daga ƙarshe.
Me dalili?
Dalilina shine wannan kati da na baki ana ta turowa ana ta kawo. A taƙaice yanzu an kawo ya fi guda bakwai. Kuma idan kika duba hannun mutum ɗaya ne yake rubuta "Wazir is innocent." Don haka idan ilimi da hankali za su yi aiki, Ya kamata ki san akwai wani abu a ƙarƙashin wannan takarda da ake turowa.
Da gaske ne, Wazir is innocent.
Ba wannan ba ma. Jiya na zo gidan nan da daddare. Na tarar ba nan. Na buga wayarki ta ki shiga. A taƙaice dai na raba dare a gidan nan baki dawo ba. Sai na yi zaton kina gidan Wazir. Da na je gidan sai na tarar kina gidan. Ko me dalilin haka?
Wannan ba huruminka ba ne.
Ina saurara ki, menene hurumina?
Huruminka shine tunda kana zargin mutum ɗaya ne yake wannan rubutu. A matsayinka na mataimakina, me ya kamata kai? Sai ka je ka binciko wa ke tura wannan saƙon kuma me dalili.
Yanzu kina nufin zan bi gidajen mutane ɗaya bayan ɗaya ne ina kwankwasa musu ƙofa ina roƙon su dan Allah wa ke rubuta wannan takarda mai ɗauke da Wazir ba mai laifi ba ne? Ina son ki san da ilimina da hankalina ni ba shashasha ba ne. Ba zan goyi bayan mutumin da na san ba shi da gaskiya.
Dakata.
Barista Khadija.
Hamza.
Duk wata shaida da za ta kuɓutar da Kabir Sani Sani a cikin kotun nan na tanadar miki ita. Sannan daga ƙarshe ina miki fatan alkhairi. Allah ya baki sa'a akan wannan shari'ar da za ki shiga.
Amin summa amin.
A yau muke gabatar da shari'a tsakanin kwamishinan 'yan sanda da kuma Kabir Sani Sani wanda aka fi sani da Wazir a kan kisan matashi wanda har yanzu bai yadda ya sa hannu.
Kotu na buƙatar lauyan gwamnati ya tashi ya gabatar da kansa da kuma bayaninsa akan mutumin da yake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Habib Ibrahim. Ni ne lauyan da gwamnati ta turo don in tabbatar da laifin Kabir Sani Sani wanda aka fi sani da Wazir cewa shi ya kashe matarsa. Kuma ya mai girma mai shari'a, dalilai da suka tabbatar da haka kuwa guda biyu ne. Na farko akwai kwaɗayi, sannan kuma akwai yunwa. Dalilin da yasa na ce akwai kwaɗayi shine matarsa ta mallaki maƙudan kuɗi masu yawa. A dalilin haka yake kwaɗayin wannan kuɗi, kuma ita ba ta da magaji. Sannan kuma ba a kawo mata mutuwa kusa saboda mace ce mai ƙarancin shekaru, sannan kuma tana da lafiya. Sannan dalili na biyu da na ce yunwa ko ita ce, yana yunwar kujerar da take kai a kamfanin da shi yake aiki, saboda ita ce ta mallaki mafi girman shiya a cikin wannan kamfani, wanda daga baya ta sayi kamfanin da kuɗinta, ya zamana ita ce juya al'amarin komai a kamfanin. Shi kuma ta ɗauke shi daga wannan matsayi na ƙanƙanin ma'aikaci ta mai da shi chief editor na wannan kamfanin. Ya mai girma mai shari'a, dukkan wani dalili da mutum ɗan adam zai iya kashe mutum, babu abin da ya wuce dukiya. To a wannan dalili na baƙin ciki da hasada da yake yi a wannan dukiyar da take da shi, shi yasa ya kashe ta. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta duba wannan ƙorafi da na kawo, ta yanke masa hukuncin da ya dace da shi don ya zamanto gargaɗi ga waɗanda suke da shirin yin wannan al'amari, kuma jan kunne da shi wanda ya aikata wannan laifi. Na gode ya mai shari'a.
Lauyan wanda ake zargi, kotu tana buƙatar ya tashi ya gabatar da kansa da kuma bayaninsa akan wanda yake karewa.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Khadija B. Umar. Ni ce lauyan wacce take kare wanda ake zargin da ya kashe matarsa. Kuma a shirye nake da na kare shi akan duk wani zargi da ake masa. In tabbatar da wannan kotu da yardar Allah.
Ya mai girma mai shari'a, shaida ta ta farko da zan gabatar a wannan kotu ita ce Shamsiya Ɗanladi.
Malama Shamsiya, zan so ki wa kotu bayanin irin alaƙa da ke tsakaninki da marigayiya Aisha matar Wazir.
Eh, Hajiya Aisha dai aminiya ta ce. Amintakar mu ta riga ta yi ƙarfi tsakanina ni da ita. A dalilin haka ne ba ta ɓoye min duk wani sirrin da take da shi. Farin ciki ne ko baƙin ciki.
A watanni 2 da suka wuce kafin rasuwar Aisha, shin ta faɗa miki irin dangantaka da ke tsakanin auratayyarsu ita da mijinta Wazir?
Abin da na sani a zamantakewar aurensu ba komai ba ne. A kullum Hajiya Aisha tana gaya min dab take da rabuwa da mijinta, wato Kabir Sani Sani. Tana so su rabu ne ko ya sake ta don Allah ko kuma ta maka shi a kotu.
To ko za ki iya faɗa mana dalilin da yasa take so su rabu?
Ta ce min Kabir Sani Sani wato Wazir ba shi da hali mai kyau, ba shi da amana, manemin mata ne. Da wannan dalilin nake so in tabbatar ma kotu da cewa ba kowace mace bace za ta iya zama da namiji mai irin wannan halin. A dalilin haka ne yasa ba zai so ya rabu da ita a wannan halin ba, saboda mata ce ta rufin asiri, dan ita take ɗawainiya da shi, ba shi yake ɗawainiya da ita ba. Ita ke haƙuri da shi, ba shi yake haƙuri da ita ba. Saboda haka ba zai iya rabuwa da ita a wannan lokacin ba. Ma'ana idan har ya rabu da ita a wannan lokacin, Wazir fa zai tashi ba shi da ko kwabo. Saboda idan har ya rabu da ita a wannan lokacin, ba zai ci gaba da aiki a ƙarƙashinta ba.
Na gode, Shamsiya. Ya mai girma mai shari'a, da irin waɗannan bayanai da Shamsiya Ɗanladi ta yi wa kotu, za mu tabbatar da cewa son zuciya, mugunta da hasada ya shigo ciki. Saboda mutumin ne da yake juya maƙudan kuɗi miliyoyi, yake kuma juya mai gidansa, ma'ana matarsa, sai lokaci guda kwatsam ta ce za su rabu. Kaga a nan zai iya bin duk hanyar da zai bi ya ga ya cimma mummunan manufarsa. So wannan abu ne da ya kamata mu yi zurfin tunani, mu yi kuma amfani da ƙwaƙwalwa a kai. Na gode ya mai shari'a.
Malama Shamsiya Ɗanladi, da farko dai ina mai matuƙar yaba miki, Allah ya miki kyakkyawar halitta.
Na gode, barista.
Amma Malama Shamsiya, ya aka kika kasa janyo ra'ayin Kabir Sani Sani wato Wazir da ya soki?
Me kike nufi?
Ina nufin irin wannan kwarkwasa da kyan halitta da Allah ya miki. Tun tsawon shekara 6 da ya wuce kina yawo da son Kabir Sani Sani a cikin zuciyarki. Kuma kin kasa shawo kansa da ya soki.
Allah ya kiyaye, Allah ya sawaƙe. Ban taɓa jin ina son Wazir ba. Maciji wanda baya ramin kansa. Ya kamata mu bar wannan maganar saboda ba ita kawo mu kotu ba.
Ina da ja ya mai girma mai shari'a. Maganar da Shamsiya Ɗanladi ta faɗa gaskiya ne. Saboda ana maganar kisan kai ne, ba maganar soyayya ce ta kawo mu kotu ba.
Barista Khadija, me kike so ki tabbatar wa kotu ne?
Ya mai girma mai shari'a, ina suna tabbatarwa da wannan kotu cewa babu wata alaƙa tsakanin Shamsiya Ɗanladi da Hajiya Aisha matar Wazir. Sai dai alaƙa tsakanin Shamsiya Ɗanladi da zuciyarta da take so ta jefa mummunan zargi akan Wazir saboda mummunan burinta ya cika.
Barista Khadija, ci gaba da bayaninki. Kai kuma Barista Habib, koma ka zauna.
Na gode mai shari'a. Malama Shamsiya Ɗanladi, kina san da cewa kin taɓa buga ma Kabir waya wato Wazir?
Ko na taɓa buga masa, na manta. Ballantana ma babu abin da zai sa in buga masa waya, don baya gabana.
Malama Shamsiya Ɗanladi, sai dai ƙarya bata kamaci kyakkyawan mace kamar ki ba. Gashi na da duk wani rekod na tun daga lokacin da ka fara buga ma Wazir waya har zuwa yanzu da muke gaban wannan kotu.
A kullum biki buga ma Wazir waya ba, za ki buga mishi waya su uku. Kuma duk waya da ki buga mishi babu ya ta yi ƙasa da minti 5, sai dai sama da haka. Haka ne ko ba haka ne ba?
Oho dai, don ni baran iya tunawa ba.
Ya mai girma mai shari'a. Shamsiya ta haɗa alaƙa ƙawance ne da Hajiya Aisha matar Kabir Sani Sani wato Wazir. Ba don komai ba sai don idan ta ringa ganin abin da take so. Magana da barista Habib ya yi na cewa Shamsiya Ɗanladi ta san Hajiya Aisha shekara 6 da suka wuce ba gaskiya ba ne. Sannan ya Shamsiya Ɗanladi tare da Hajiya
Kuma ina iyakacin ƙoƙarina don na ga na samu haɗin kanka. Amma abin ya ci tura. Wai me matarka ta fi ni da shi ne? Ni fa a sani na, kuɗi kawai ta fi ni da shi, amma ba kyau ba. Ba kuma dangi ba, kuma ka sani arziki na Allah ne.
Ya mai girma mai shari'a. Ba kowace mace take da imani za ta so mutum ba irin san da Shamsiya take Wazir. Kuma ta yi la'akari da yadda take zuwa gidan shi, amma burinta bai cika ba. Sa'an nan daga baya, Hajiya Aisha matar Kabir ta gano cewa Shamsiya Ɗanladi tana zuwa gidanta ne ba don Allah ba sai don ta kore ta. To duk matar da irin haka ya faru a kanta, ba lalle ba ne ta yi haƙuri da abin da ya faru da ita. Za ta bi duk wata hanyar da take ganin cewa za ta iya ɗaukan fansa. Wannan dalili shine yasa Shamsiya Ɗanladi ta ba da shaidar ƙarya a gaban wannan kotu. Kuma na tabbata da cewa inda Wazir zai dawo ya ce yana son Shamsiya, to da bata zo ta ba da wannan shaidar ƙarya ba a gaban wannan kotu. Haka ne Shamsiya ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Waya na ga Hamza a ƙofar gidanki ne, me yake yi ne? Eh? Me yasa ke na nike miki ne koyaushe?
Kila ya zo bani labari ne don samun nasara a wannan shari'a. Amma me kake nufi? Bai kamata zuciyarka ta dinga baka abin da ba shi kenan ba.
Ba haka ba ne, amma ya kamata a ce dai ya baki sarari a matsayin ki na ya mace. Kina buƙatar privacy.
Haka ne, ni dai abin da nake so shine mu ci gaba da addu'a Allah ya ba mu nasara akan ASP da Shamsiya Ɗanladi.
Amo.
Bari na je.
Okay.
Da mun ƙaraso gida zan zo in koma ko? Sai mun yi waya kenan.
Ba matsala.
Na manta. Wannan shine hoton.
Kana daidai ina ne yanzu? Akwai wata magana da nake so mu yi da kai ne akan shari'ar nan.
Zo gare ni.
Kallon farko ashe zuciyata ta tafi. Ban yi zaton zan haɗe da ke ba sai gashi yau Wazir naki ne.
Kallon farko ashe zuciya ta ta tafi. Ban san ashe haka so yake ba, sai da Wazir ya zo ya tafi da ni.
Farin ciki mai sauya rayuwa, zama da ke ba zan ki ba. Halin mutum jari na hangiya, halayyar ki yau na duba. Farar fuska, farar zuciya, mai kyan idaniya na duba. Assalam, assalam, sallama ta so gare ki na furta.
Wa alaika salam, muna amsa sallamar ka har ka sana ji kunya. A zuciya ina da burin da ni da kai mi tarayya. Farin ciki ado na masoya, aure da kai na yi niyya. Waya isa ya hanna so kalaman so ni na furta.
Ban zato ba ashe zuciyata ni Wazir kin ga waina ki ne. Soyayya, ah, soyayya. Ah, ashe ashe ba zan bar ki ba, komai wuya ashe ba zan bar ki ba.
Kallon farko ashe zuciya ta ta tafi.
Mai dogaro a rayuwa da so, Allah shi ne ya halicci so, sannan junan mu ya ce mu so, har mu aure ta hanyar so. Wane ne zai kushe so? An same shi ta hanyar so. So, so, shi ne farin ciki a rayuwa ta da so.
Na yi gamo da soyayya, na ci gari da soyayya, na ci ribar soyayya, zan yi auren soyayya, muraya suna da soyayya, mi salati
Me yasa kake so ka ɗaura kanka abin da Allah bai ɗaura maka ba, Wazir? Na sha faɗa maka akan cewa ka daina bin abin da mutane suke faɗi. Wannan shari'a mai sauƙi ne a wajena tunda na gano bakin zaren. Kuma da yardar Allah za mu ci galaba wannan shari'a. Yanzu ka tashi mu je mu ci abinci. Dan yanzu haka ma an bibiya ko abincin safe baka ci ba. Gashi yanzu har ƙarfe 1.
Na lura kina so ki riƙa shagwaɓa ni. Duk da dai kuma na girmi shagwaɓar.
Yau shari'ar mu ta zo ƙarshe. Mun tabbatar da Kabir Sani Sani wanda ake laƙabi da Wazir shine mai laifi. Kotu ta ɗaure shi a ƙarƙashin Constitution na 1999.
Kinga, ko kotu bata kashe ni ba. Ai, za ki iya kashe ni. Saboda tunaninki zai iya samun hawan jinin da zan iya mutuwa. Dan yanzu ban da ke ba abin da nake so a rayuwata.
Really? To, me ya zafi da Allah ka yi haƙuri. Na tuba, ba zan sake maka irin wannan wasan ba. Maza ci abinci.
Barista Habib, muna sauraron ka. Idan kana da wata shaida da za ka gabatar wa kotu, kotu na sauraron ka. Bismillah.
Ya mai girma mai shari'a, zan so in gabatar da shaida na na farko a wannan zama. Ita ce Talatu Alhassan.
Kotu ta baka dama.
Ya mai girma mai shari'a, babu mai suna Talatu Alhassan a cikin jerin sunayen da aka bani da za ta ba da shaida akan wannan shari'a da muke gudanarwa.
Ya mai girma mai shari'a, ƙwarai da gaske, Talatu Alhassan ba ta daga cikin waɗanda za su ba da shaida a wannan zama. To amma wata dama ce da muka samu wanda shaida da za ta ba zai taimaki wannan shari'a kuma ya rage mata dogon zango. Kuma na tabbata ba za ta fita daga layi ba, maganganunta za su kasance masu ma'ana.
Barista Habib, kotu ta baka dama ka yi tambayoyinka ga Malama Talatu.
Na gode ya mai shari'a.
Ke kuma Barista Khadija, kotu ta baki dama za ki kawo wanda zai kare abin da kike so ki.
Malama Talatu.
Na'am.
Sai ki haƙuri, watakila tambayoyin da zan miki yanzu za su yi miki nauyi.
Ba damuwa.
Shin shekarunki nawa yanzu?
Shekaruna 24.
Masha Allah. To shin za ki iya gaya mana mecece halaƙarku da Kabir Sani Sani wanda ake ce da shi Wazir?
Abokina ne, kuma muna zumunci da shi. Zumunci mai ƙarfi.
Ba ina nufin yanzu ba, ina nufin halaƙar ku ta tun baya.
Kabir Sani Sani masoyina ne kafin daga baya ya zama mayaudari. Lokacin da muke tare da shi, ya ce da ni yana sona, kuma ya yi rantsuwa da zai iya yin hauka a kaina. Sannan ya ƙara min da cewa duk duniya babu macen da ta fi ni daraja a idon shi.
To a duk wannan ƙauna da yake nuna miki da kuma daɗaɗan kalamai, shin ya taɓa ce miki yana da mata?
Ya faɗa min yana da mata, kuma ya faɗa min dalilansa da yasa yake so ya aure ni. Ya ce da ni na fi matarsa nutsuwa, na kuma fita karatun addini. Sannan ya ƙara da cewa yana ganin zan fi matarsa kula da hakkin aure, saboda baya jin daɗin zama da ita don ba ta kula da shi yadda ya kamata. Sannan ya ce da ni in har na amince zan aure shi, to zai iya rabuwa da ita.
To a yanzu da ke wannan magana, shin ke ce daga baya kika ce ba za ki aure shi ba, ko kuma shi ne ya janye ya jefar da ke tafi?
Harshen Wazir harshe ne irin na damu.
To, kin ce harshen shi harshe ne irin na damo, ma'ana mai magana biyu. To yanzu kin faɗa mana ɓangare na soyayyar, to sai ki mana kuma bayani akan ɗaya ɓangaren na yaudarar tasa.
Kabir Sani Sani, wanda kuka fi sani da Wazir, ya kai matuƙa wajen yaudara. Ina son duk abin da zan faɗa a kan shi, ko shi ko lauyansa, wani ya tashi ya ƙaryata ni. Lokacin da soyayyar Kabir ta shahara a cikin zuciyata, na masa nuni da ya turo magabatansa gidanmu domin a tsaida maganan aure. Sai Kabir ya ce da ni na yi haƙuri, na ba shi lokaci domin yana so ya ɗan ƙara nutsuwa. Sai na ƙara tuntuɓar Kabir akan maganan aure. Sai ya ce da ni gaskiya ba zai iya yin aure a halin da ake ciki yanzu ba, saboda idan ya bujiro da rabuwa da matarsa ta gida, tamkar ya cire rigar arziki ne ya saka ta tsiya, domin da arzikinta yake ci. Na yi haƙuri na ƙara ba shi lokaci, ya san me yake shiryawa. Sai na ce da shi kada ya rabu da matarsa, ya aure ni kawai mu zame masa mata biyu. Sai Kabir ya ɗora hannu a ka, ya sa ihu, ya ce da ni ai girgizan ƙasa kenan, shi ya fasa aure na. Dalilin da ya sa na zub da hawaye ba adadi.
Turƙa shi. Malama Talatu Alhassan, mun gode. Ya mai girma mai shari'a, abin tambaya a nan shine, menene Wazir yake nufi da rabuwa da matarsa? Ya rabu da ita ne ko ya kashe ta? Wannan shine abin da ya kamata mu yi tambaya kai. Zan so kotu ta bani dama in gabatar da shaida na na biyu, shine Malam Jibrin Shu'aibu.
Kotu ta baka dama.
Na gode ya mai shari'a. Zan so ka faɗa wa kotu sunanka da kuma irin halaƙar da ke tsakaninka da marigayiya Aishatu, matar Kabir Sani Sani wanda aka fi sani da Wazir.
Sunana Jibrin Shu'aibu. Na kasance ma'aikacin gidan jarida ta ɗaya kafin daga baya na zo na bar aiki. Kuma na kasance mai baiwa Hajiya Aisha shawara a kodayaushe. Hasali ma ni ne na bata shawara lokacin da za a saida wannan kamfanin, na bata shawarar da ta saya, ta saya ya zama mallakinta. Duk da cewa bana aiki a wannan kamfanin, nakan je har ofis ɗinta in gaishe ta, mu tattauna, in tafi abina.
Haka ne. A irin zumuncin da ke tsakaninku da ita, shin ta gaya maka irin alaƙar da ke tsakaninta da mijinta?
Kwarai da gaske ta gaya mu. Shi ne ma dalilin da ya sa na yi tattaki na zo kotu Don in gabatar da shaidata. Hajiya Aisha ta gaya min ba ta jin daɗin zama da mijinta Wazir, saboda mutum ne mara kirki, mai neman matan banza ne, mara amana, kai a takaicen takaitawa shi ƙasar gumin ɓarawo ne. Babban abin takaici, abin baƙin ciki shine satin da Hajiya Aisha ta yi ittifaƙin za ta rabu da shi ko ta halin yaya, a satin aka bi ta har gidanta aka kashe ta.
Na gode, Malam Jibril.